Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A cikin ido ake tsawuriya, kashi na 14. Idan ba za ki damu ba, ki zo mu je ki kwana a gidana. Da safe sai a ƙara zuwa lallabi ta, tunda mahaifiyarki ce kuma gidanku ne, baki da inda ya fi nan. A'a, ka bar shi, na gode, ta furta cikin kuka, sannan ta nufi bakin titi. Na ta tara kai tsaye tashar Kano ta ce ya kai ta. Tana ta kira lambar da Mafu zai bata, amma ba ta shiga. Inna lillahi, ya Allah, gani gare ka. Ni dai ba zan zauna a nan ba, domin idan Mahir ma ya gani ba zai fahimce ni ba. Iyayena ne kawai zai iya fahimta ta. Kai zai ta shiga motar Kano, bata taɓa zuwa ba, bata sanya take ba sai a bakin mutane, ba kuma ta san unguwar da su Mafu suke ba. Haka ta yi shahadar dosar garin, ana kiran sallar isha'i motar su ta tashi. Ƙarfe 10:30 suka isa Kano, aka sauke su a tashar Na'ibawa. Sauka ta tana jin trolley ɗinta tana tunanin rayuwa, gaba ɗaya damuwa ta yi mata yawa, gashi ba ma ta san inda za ta dosa ba. Kawai ganin mutum ta ya sha gabanta, ta kalle shi sannan ta kalli ko ina, ta ga mutane a gefensu. "Miƙo wayarki." Kallon mamaki ta masa jin farcinsa. "Miƙo wayarki ko na haɗa da wayar da kuma rayuwarki," ya faɗa yana zaro ƙarar gugansa. Zari ido ta cikin tashin hankali ta miƙa masa wayar da kuɗinta da za su kai kimanin naira 600,000. Yana karɓa ya waiwaya sannan ya gude ya bar gurin. Dafe kai ta tsugunna ta fashe da kuka. A hankali yake driving, ya dawo daga zagayen neman Sarina bai samu ba. Duk wasu gidajen ƙawayenta da ke Kano ba wanda bai je ba, amma kowa abu da yake faɗa masa. Wato bai san komai a game da Sarina ba tun bayan gama makaranta da suka yi. Har ya wuce ta sai kuma ya reverse. A hankali ya tsaya saitinta, amma har lokacin tana sunkuye bata dago ba. Hatta zai wuce saboda tsoron kai ya ɗauki wani da zai cutar da su. Gashi dama ba su rabu da wanda suke ciki ba. Ya rabu, kaga zuciyata kuma ka san ba abin da ke cikinta. Zan yi taimako ne saboda na ga mace ce a titi haka. Ya Allah, ka sa ba wadda za ta cutar da mu bace. Sauka daga mota ya karasa gaban ta ya ce, "Assalamu alaikum." A hankali ta dago kai ta amsa ta yadda ba kowa zai ji ba. "Lafiya na ganki a zaune a gefen titi ga sha ɗaya ta yi, kuma nan da yake babu wani tsaro sosai?" Mikewa tsaye ta yi, ta saka hannu tana share hawayenta. "Ban san kowa ba, kuma yanzu wani ya zo ya ƙwace min waya." "Subhanallahi, wace unguwa zaki je?" "Ban sani ba, ban taɓa zuwa Kano ba sai yau. Kuma wanda zan kira ɗin ban ma riƙe nan ba." Kallon ta yi tausayawa cikin da ke jikinta. "Idan hakin yadda da ni, to ki biyo ni na kai ki inda zaki kwana kafin zuwa da safe mu ga abin da Allah zai yi." "Na gode sosai." Shi ya ɗauki trolley ɗin da ya saka a boot sannan ya ce ta shiga. Buɗe ƙofar gaba ta zauna a owner seat. Shi kuma ya ja motar, babu wanda ya ƙara yi wani magana har suka je gida. Sai da har suka sauka sannan ta ga ya buɗe baya ya zaɓi a kafaɗarsa tana bacci. Tana zaune a falo tana ta ɗaga kai tana ƙarewa ɗakin kallo ta ji motsi. Ɗago ido ta gan shi tare da wata babban mace wacce ta yi imanin mahaifiyarsa ce. Gabanta ne ta ji ya yi mummunan faɗuwa ta dafe ƙirji. Ita ma mummy tsayawa ta yi cak tana kallon ta. "Jafar, wani taimako za mu yi wa wannan yarinya?" "Mummy, na faɗa miki komai fa. Ni kawai ba ta yi min ba, Jafar." Amalji ta gabanta na tsananta faɗuwa. Ta ga ɗakin ya fara juya mata. Da sauri ta miƙe tana shirin jan trolley ɗin da kawai ta zube a gurin ta sume. Bata ƙara sanin inda kanta yake ba. "Amal, Amal, ki tashi." A hankali ta mutsake idanuwanta ta kuma kalli ɗakin da take. Da sauri ta miƙe daga kan gadon tare da kallon matar da ke gabanta. "Wace ce ke?" Ta furta tana ɗago kai tana kallon ta cike da mamaki. "Sani na a gare ki bashi da muhimmanci, abin da zaki gani a yanzu shine yake da muhimmanci. Na daɗe ina jiran zuwanki domin ke kaɗai zaki iya kuɓutar da Afnan da kuma Jafar har ma da cikin jikinki." Ƙara kallon Amal take kafin ta miƙe ta bi bayanta. Tafiya suke, matan na gaba, Amal na biye da ita har suka isa wani ɗaki. "Amal, wannan ɗakin yana cikin gidan nan amma ba a bayyane yake ba. Ke kaɗai zaki iya fitar da su daga masifar da ke shirin tunkaro su. Na daɗe ina jiran ki Amal, ki ƙoƙarin ceto rayuka." Hannu ta saka za ta buɗe ƙofar ta ji abu ya tokare ta an kuma matsar da ita baya. Ta ƙara ƙoƙarin fara ƙofar, a wannan karan ji ta yi an watsar da ita a ƙasa wanwar. Sai da ta ɗan rantsa ido don cikin jikinta ma ji ta yi ya jijjiga. "Za su iya miki lahani, musamman cikin jikinki da ya kwaɗaita gare su. Ki bi a hankali, da sannan za ki gane komai." Jingira kirayen sallah asuba ne ya tashe ta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" shine ta faɗa ta saka hannu tana goge zubar da karyo mata. Kallon ɗakin ta yi a tsorace dan ma fitilun ɗakin duka a kunne suke. "Na zo gare ka, Jafar." Kallon ta ya cike da mamaki, "Menene kawo ki ɗaki na?" "Ai dama ina zuwa, yanzu kuma na zo ne in bayyana maka fuskata. Ni ce dai mahaɗin rayuwarka kuma da za ta kawo muku sauyi a rayuwarku. Ni ce wadda zan kuɓutar da ku daga halaka da kuma nisanta ku ga masifar da ke shirin tunkaro ku. Kin ga baiwar Allah, ki fa baƙuwa ce kuma ni taimako kawai ne. Dan haka kada ki shiga inda zai zama miki halaka. Ga ki da ciki." Dariya ta babbaka sannan ta ce, "Jafar, ni babu tsafi da ya isa ya halaka ni. Kamar yadda babu aljanin da ya isa ya raɓe ni. Idan aka bari na bar gidan nan naku ba tare da magance matsalolinku ba, to tabbas ka yi babbar asara da ba za ka taɓa iya magance ta ba. Kuma ni babbar garkuwa ce ga Afnan. Idan na rabu da ita to lalle za su ci galaba a kanka, za su ɗauke ta." Tana gama faɗa ta juya ta fita. Hannu ya saka ya dafe fuska, jiya an ce, "Jafar." Da sauri ya ɗago ya kalle ta, sai kuma ya miƙe a tsorace, "Ilham."
Wai mene miki ka guje ni? Dan Allah Ilhama, wannan karin ki zauna. Jafar, ba zai yi mu zauna tare ba, amma ka sani wannan baiwar Allah ita za ta kuɓutar da ku. Kada ka yadda ta kubce maka, kada ka yadda ta subuce maka, kada ka yadda ta tafi ba tare ta magance muku matsalar ku ba. Jin a rungume shi ta bayan saka ya farka daga nauyin baccin da yake. Juyawa ya kalli Afnan da ta rungume shi, sai ya kuma tashi zaune. Me ke shirin faruwa ne? Kallon agogo ya ga ƙarfe 7:30 na safe. Duk sanda ne irin wannan mafarkin, Afnan ce yake tashi na, kuma sai na rasa sallah asuba. Ya furta a rai, sanan da sauri tashi ya shiga toilet. Tashi ta daga kan abin sallah ta nade, ta karasa gaban trolley ɗinta da ke gefe, ta buɗe zip ɗin sama. Ta ɗauki soso da brush, sannan ta nufi ƙofar da take kyauta zaton toilet ne. Sai da ta yi brush sannan ta yi wanka ta fito. Ta buɗe trolley ɗinta ta ɗauki wata abaya blue black ta saka. Ta yi rolling kanta da gilan abayar, sannan ta nufi ƙofar fita. Tana saka hannu a handle ɗin, mafarkin da ta je ya faɗo mata, sai ta tsaya tare da komawa baya. A gefen gadon ta kwanta ta fashe da kuka mai tsuma rai. Mama, na sadaukar da rayuwata ne domin ki, amma sai kika nuna ban miki daidai ba. Babban takaici na shine yadda kika riƙa goranta min da bakin ki kina faɗan ni ba haye ne ba. Ma'ana dama ba a hanya aure aka haife ni ba, shi yasa ne cikin shege. Ma ban taɓa tunanin ki da kanki zaki goranta min a bisa abin da kuka aikata ba ni ba. Duk da ke ma ba da san ranki ba. Amma ki la'akari da cewa ni kuma ban ma san me ya faru ba. Kika ki bani dama ko so ɗaya in miki bayani. Mama, ba zan ƙara komawa gare ki ba. Ban san ganin ki ma. Duk ƙoƙarin da na yi akan ki ba ki gani ba. Ko dan ba komai ne ne domin Allah, kuma matsayin ki na uwa. Haka dai ta san batu tana hawaye. Jin ana knocking ƙofar ne yasa ta tashi da sauri tare da goge hawayen idanunta. Tashi ta a hankali ta buɗe ƙofar, kawai ta ji gabanta ya faɗi. Ta karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin zuciyarta. Mummy kuwa sai da ta dafe ƙirji saboda suna haɗa ido da Amal ta ji gabanta ya faɗi. Ina kwana? Amal ta risina ta gaishe ta. Lafiya lau. Dama zuwa ne in ga kin tashi? Eh, na tashi tun ɗazu, har ma na yi wanka. Na ji kina ta kamshi ai. Murmushi Amal ta yi. To ki fito falo sai mai breakfast kafin ki tafi ko? Ji ta gabanta ya ƙara faɗuwa, sai kuma ta bar bayan ta kawai. Dama ta san haka za ta faru tunda tun ajiya ta nuna ba ta son zamanta. Suna ƙara sawa falo, kai tsaye dining area suka wuce. Jafar da Afnan suna zaune kan kujeru. To zauna, Mummy ta faɗa. Ita kuma Jafar ɗin ta kalla a sanye ta ce, ina kwana? Lafiya lau, ya jikin naki? Alhamdulillah, ta furta tana gyara daidaituwar gilas ɗin da ke fuskarta. Afnan da sauri ta taso ta zo gabanta ta tsaya. Kallon ta yi, sai Afnan ɗin ta fara murmushi. Ya sunanki? Amal ta tambaya. Da hannu Afnan ta nuna Jafar, shi kuma ya ce sunanta Afnan. Ya furta yana kallon Amal ɗin dan ya ga reaction ɗinta. Sai ga ta tsorata har ta haɗiye ya wuta ma kasa samun nutsuwa. Dan kar Mummy ta gane ya saka yayi saurin cewa ba ta magana ne, amma ita tana jin duk abin da ake faɗa. Sai lokacin Amal ta ɗan dawo da nutsuwarta, sannan ta murmushin da iyakarsa leɓe. Afnan, koma ki zauna ki breakfast, Mummy ta furta da faɗa. Da sauri Afnan ta juya kusa da Jafar. Haka dai suka yi breakfast kowa da sake-sake a ransa. Bayan sun gama, falo suka koma suka zauna. Amal dai a ƙasa ta zauna. Jafar ya ce ta koma sama, amma ta ce ta fi son ƙasa. Afnan da sauri ta tashi ta koma kusa da Amal tare da saka kunnen ta jikin cikin Amal. Ke ban san iskanci, tashi daga nan, Mummy ta dakawa Afnan tsawa. A tsorace ta daga kai sai kuma ta fara kuka. Ba komai, ki batta, Amal ta faɗa sannan ta janyo ta tana share mata hawaye. Shi dai Jafar ya kasa cewa komai. Afnan ko kwanciya ta ɗora kanta bisa cinya Amal. Mummy kallon Jafar ta ce, ya kamata ka ɗauke ta ka kai ta inda za ta je tunda safiya ta yi, kuma gashi na ga ta warware. Shiru yayi, ba abin ya ce Mummy yayi mafarki ba. Amma Mummy, ina ganin mu fara tambayar ta gurin wanda ta zo ko? To ai ga ka ta, sai ka tambaye ta. Amal dai kanta na ƙasa. Baiwa Allah, wace unguwa kika zo a garin Kano? Da idanu ta kalle shi sannan ta ce, ni ma ban sani ba, akwai wanda na biyo a garin nan, amma kuma ina zuwa aka sace wayata, ban san ina zan same shi ba. Ta furta sai kuma ta fashe da kuka. Ai ba kuka zaki ba, faɗa mana zaki abin da yake faruwa, inda akwai ta yadda za mu iya taimakon ki. Labarin komai da ya faru tun daga zuwan ta USA har yin satin da aka yi mata da rasuwar Jidda da kuma korar da mamanta ta yi mata da kuma zuwan ta nan Kano, amma ta ɓoye cewa ita shegiya ce. Turka shi, Mummy ta faɗa tana taɓe baki tare da girgiza kai. Jafar kallon ta yi ce, yanzu dai in har zaki iya zama a nan kafin a san abin yi, to ki zauna. Wani irin ta zauna? Mummy ta faɗa tare da ci gaba da cewa, na ɗauka ai za mu mai da ita Kaduna ne ko kuma a nemo mata shi wanda ta zo nema. Amma gaskiya yarinya kin yi ganganci, menene sunan ki ma? Sunana Amal. Haba Amal, me yasa haka? Abin da kike babban ganganci ne, ko ni ke mahaifiyarki ba zan saurare ki ba. Ga ki budurwa amma kika yadda aka yi miki inserting? Na yi ne domin lafiyar ta, ba mu da kuɗin da za mu kai ta asibiti, shi yasa na ɗauki wannan kasadar. Ta furta tare da zare gilas ɗin gidanta tana goge hawayen idanunta. Idanunki wani kala, ban taɓa ganin irinsa ba. A haka aka haife ni. Oke, Jafar, ya kamata a san abin yi. Ka san da yadda gidan nan yake. Ga ta da ciki, ga dai a mayar da ita gidansu. Mummy, ita ai ta kwana a gidan kuma ba mu ga wani abu ba. Kawai in za ta iya zama kafin a ga wanda ta zo nema, sai mu fara bincikawa ni da ita ɗin. To ni dai hankali na bai kwanta da ita ba. Ki yi haƙuri, Mummy. Yana zaune a gefen Mummy, ita kuma kallonsa kawai take cikin jin daɗi. Mummy, Jidda ta rasu, ya furta yana goge hawaye.
Mafus, ka yi haƙuri, dama duk wani mai rai mamaci ne. Allah ya mata rahama ya kuma yafe mata kurakuranta. Amin ya rabbi, Allah ya rahamce ta, ciwon Mahir. Amin bro. Ya jikin naka? Da sauƙi, da yake ina amfani da maganin gargajiya. Masha Allah, Allah ya ƙara lafiya. Amin ya rabbi. Mafus ya kalli Momi ya ce, Momi, tare za mu tafi Kaduna da ku. Me yasa? Momi, akwai wani abu da na ɓoye muku wanda ya zama dole yanzu ku sani. Momi kallon Mahir ta sanan ta kalli Mafus. Mene yake faruwa? Momi, a gaskiya magana Jidda ta samu juna biyu, amma sai dai ba a jikinta yake ba. Ban gane ba, ta faɗa cikin tashin hankali. Momi, mun samu wata ne an yi mata inserting, kuma cikin har ya kai wata 5 yanzu. Mun so ta yau sai mu karɓi ɗan a matsayin Jidda ce ta haifa, sai gashi kuma Jidda Allah ya mata rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Momi da Mahir suka furta. Shiru ne biyo bayan wasu mintuna kafin Momi ta yi ajiyar zuciya. Yarinyar tana ina? Yar Kaduna ce, ita ce yarinyar da ta dawo min da hankali na gare ku. Yarinyar da kace kana so amma ka kasa faɗa mata? Ciwon Mahir. Eh, ita ce, na faɗa mata kuma har ta karɓi soyayyar tawa. Mari Momi ta kifa masa, ya dafe kuncinsa cikin jin zafin marin. Ya ɗan yi jim idanunsa a rufe kafin ya buɗe, ya sauke su akan Momi. Momi, ki haƙuri, ya furta a sanyaye. Ɗan cije leɓe ta yi don ta kasa cewa komai. Yanzu ma kusa kai girman da za ka yi abu ba tare da ka faɗa min ba. Momi, ki gafarce ni dan Allah, babu wanda ya san komai daga Jidda sai ni, sai kuma ita yarinyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahfuz, me yasa haka? Yanzu ina yarinyar? Ita iyayenta sun san za ta ɗauki wannan kasadar? Ban sani ba, domin mun faɗa mata sirri ne. La hawla wala quwwata illa billah. Yanzu to me za ta faɗa wa iyayenta? Momi, ban sani ba, domin gaba ɗaya babu shiri muka taho. Shi yasa kawai na ce mata idan na dawo daga Kano zan je gidansu na sanarwa iyayenta sannan na nemi aurenta. Allah kaɗai san tashin hankalin da yarinyar nan take ciki a yanzu. In aka shafe makoki za mu koma Kaduna sai kuma mu je gidan nasu. Shiru ya kansa a ƙasa. Zagaye gidan take, tana shiga nan tana fita can. Burinta kawai ta ga wannan ƙofar, duk da ta san cewa mafarki ba gaskiya ba ne, amma so take ta tabbatar. Ko kina neman wani abu ne? Ji ta zuciyarta ta tsinke. A tsorace ta juyo ta kalle shi, shi kansa ya san ta tsorata da ganinsa. Afnan da gudu ta je ta rungume Amal, sai kuma ta riƙo hannunta. Ita ma Amal hannunta ta riƙe sannan ta sunkuya gaban da ta shafa kanta, sai kuma ta kalli Jafar ta ce, "Ka daina barin ta ba hula haka. Oke, bara na ɗauko. Ku koma falo." Hannun Afnan ɗin ta ja suka wuce, shi kuma yana bedroom ɗin Afnan. Yana shiga ya ga Ilham tsaye, da sauri ƙoƙarin juyawa sai kawai ya ga babu ƙofa. A tsorace juya ya kalle ta. Jafar, ya tana neman hanyar da za ta fitar da ku daga masifa kai kuma ka hana ta. Ya kasa magana, kawai kallon Ilham ɗin yake. Dole Amal ta zauna da ku domin ita ce mahaɗin rayuwarku, kuma ita kaɗai za ta iya kuɓutar da kai daga wannan masifa. Me yasa sai ita? Saboda tana da baiwar da ba kowa ne ke da ita ba. Amma kewa ce? Dakata, ta faɗa cikin tsawa tare da ɓacewa bat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya farta yana jan numfashi da sauri. Suna zaune Amal ta ga kamar gilmawa wani abu, da sauri ta dubi gurin bata ga komai ba. Sai ta ji show glass ya dagargaje. Mun shiga uku, ta furta a kiɗime. Afnan ta makalkale ta. Sai gani ta plasma ta faɗo ƙasa tim. Rantsa ido ta yi sosai, Amal jikinta ke rawa. A hankali ta buɗe ido, sai gani ta an wani fasasshen glass saitin Afnan. Da sauri Amal ta yi wa Afnan rumfa. Sai ji ta kwalbar ta yanke ta a ƙasan kafaɗarta. Razanannen ƙara ta saki ta riƙe gurin da hannu ɗaya, sai kuma ta miƙe tare da ƙara janyo Afnan wanda tun ta suma. Sosai ta rungume ta ta yadda kuma me ake wullowa ba zai soki Afnan ba. Jin an taɓa ta ya saka ta sake ƙwalla wata ƙarar, shi ma sai da ya tsorata ya kalle ta ce, "Lafiya?" Jimriyar sai ya saka ta miƙe da sauri ta saba Afnan tare da komawa bayansa. Ka cece mu, za su kashe mu, sai kuma ta fashe da kuka. Me yake faruwa? Da hannu take nuna ɗakin, sai kuma ta ga babu komai, duk abubuwan ɗakin sun koma yadda suke. Sakin baki dai, jikinta tsaba zufa kamar an wanke ta da ruwa saboda jiƙewa. Sai kuma ta kalli Afnan da take a suma ta ce, "Ta suma fa." Shi ma ba a hayyacinsa yake ba, da sauri tafiya ɗebo ruwa aka shafa wa Afnan a fuska. A hankali Afnan ta buɗe ido ta kankame Amal. Ganin hannun riga Amal ga jini kuma gurin a yage, ya saka yayi saurin karɓar Afnan sannan ya ce, "Ciwo ne a hannunki. Bari in kawo first aid box ne miki dressing." Gani bata kula shi ba, ta tsaya ta kafe guri ɗaya da ido. Ya kalli gurin bai ga komai ba. Sai gani ta fara tafiya tana nufa tsakiyar falo. Har yayi ƙoƙarin hana ta. Sai tana da magana Ilham, dan haka ya tsaya yana ganin ikon Allah. Tana ƙara sawa gaban show glass ɗin ta saka gaba ɗaya ƙarfinta ta hankaɗe shi ya faɗi ya tarwatse a gurin. Gani ya Amal ta durƙusa ta fara lalabe. Wani abu ta ɗauka mai kamar ruwa ta doka a bango. Sai jin wani mahaukacin ƙara suka yi. Ai dukan sun gigita, a take Amal ta faɗi a gurin. Jafar ya tunanin zuwa gurin, sai gani ya hayaƙi na tashi a daidai gurin. Ganin haka ya saka da sauri ya ƙarasa ya kinkimi Amal. Sannan ya ja hannun Afnan yana buɗe mota ya saka Afnan da Amal. Yana ƙoƙarin ya shiga ya tayar da motar ya ga Amal ɗin ta miƙe tana tari. Babu inda za mu je sai mun yi maganin matsalar mu. Amal, kina cikin hankalinki kuwa? Kwarai da gaske, kada ka sake ka dakatar da ni daga abin da zan aikata. Ka rufe Afnan a motar nan mu je cikin gidan nan tare da kai. Ta ya zan rufe ta a mota? Riko Afnan ta ita ce, "Afnan, ki zauna a nan, babu abin da zai same ki. Ni zan miki maganin damuwarki da yadda Allah, kin ji?
Ki kwanta ki rufe ido, kada ki tashi zaune. Kai Afnan ta gyaɗa. Amal ta kalli Jafar tana hura hanci ta ce, "Ka rufe mota ka bani makullin." Abin da ta faɗa ya aikata, sai gani ta buɗe kai ta ciro band ɗin kanta. Ta ɗan barka shi kaɗan sannan ta tura key ɗin, duk yana kallon ta ya kasa magana. Mu je ciki, kai tsaye suka shiga cikin gidan. Suna shiga falo ta kalle shi ta ce, "Ɗakuna nawa ne lokacin da aka gina gidan nan?" Shiru yayi sannan ya ce, "Guda huɗu ne, kuma kowanne muna amfani da shi." Murmushi ta sannan ta ce, "Zo mu je." Kai tsaye ɗakin Momi ya ga ta nufa, har sun kusa ƙarasawa sai ya ga ta juyo ta kalle shi. Ta zare mishi wannan idanun nata masu kama da na mage. Jiya hanta cikinsa ta kaɗa, ya ji wani fitsari mai zafi na ƙoƙarin zubo masa. Kada ka sake ka nuna kana tsoro ko da kuwa ka tsorata. Ta gefensa ta wuce, shi kuma ya bi ta a baya. Dole na nemo inda wannan ɗakin yake, ya ji tana faɗa, shi dai bai ce komai ba. Tana tafiya na binta har suka ƙarasa kicin, sai kuma ta tsaya cak tare da fashewa da dariya. Jafar, ba da ƙarfin da zan iya taimakon ka. Ita kanta Amal sun so su cutar da ita ne, shi yasa na shiga jikinta. In ga ko zan iya ƙoƙartawa, sai dai na kasa. Dole Amal ce za ta iya. Tana da wata baiwa wadda ita kanta bata san da ita ba. Idan Amal ta farfaɗo, ka faɗa mata cewa ita ce maganin warakarku. Kada ka yadda ta kubce muku, domin in har ta tafi komai na iya faruwa da Afnan. Kada ka faɗa wa kowa cewa Amal ce garkuwa, kowa ya karka kuskura. Amal ce kaɗai take da alhakin sanin haka. Mayafin kanta ta cire ta ciro band ɗin kanta ta watsa gashin baya. Dama a tsefe kanta yake. Miƙa masa ta ce, "Ka je ka buɗe, Afnan." Hannunsa na karkarwa ya karɓa tare da juyawa da sauri. Yana buɗe motar ya janyo Afnan, ya ji an kira sunansa. Yana juyawa ya ga Momi da sauri ta ƙaraso inda yake. Ganin Afnan a sume saka ta ce, "Jafar, me ke faruwa ne?" "Momi, ni ma ban sani ba." "Kamar ya baka sani ba?" "To abubuwan da suke faruwa ne dai suka fara a yau." "Ina wannan baƙuwar?" "Tana ciki," ya faɗa a ruɗe. Sannan suka saka kai suka shiga falon. Ganin Amal suka yi a durƙushe ta kama daidai inda aka ji mata ciwo. "Lafiya? Wai mene haka? Wancan show glass ɗin waye ya fasa shi?" "Momi, mu ma haka muka gan shi, har ma an ji wa Amal ciwo." Momi zama ta da dafe kai tare da faɗin, "Mun shiga uku. Wai wace irin masifa ce haka a rayuwarmu?" Shi dai Jafar ƙarfin hali ya nufi ɗaki ya ɗauko first aid box ya fito. A daidai lokacin ita kuma Momi ta duka da gorar ruwa tana ɗan watsawa Afnan a fuska. Da sauri Afnan ta miƙe ta ƙarasa gaban Jafar ta rungume tana ta karkarwa. Sai dai wa Amal dressing sannan ya ce ta je ta kwanta. Tana miƙewa Afnan ta bi ta ta riƙo hannunta. "Zan je tare da ita," Amal ta furta a sanyaye. "Okay, ba damuwa, ni ma bara na je na siyo miki magunguna." "Na gode," shine abin da ta faɗa tare da wucewa. "Mummy, bara na je na siyo mata magani." Kai kawai ta gyaɗa. Yana fita ta miƙe da sauri sannan ta nufi ɗakinta. Wata ƙwarya ta ɗauka ta ɗaga sama sannan ta fara kiran sunan. "Zarina, Zarina, Zarina." A hankali Amal ta miƙe, Afnan har ta fara bacci, ta fita tare jan ƙofa. Inda take jiyo maganganun nan ta nufa kai tsaye. Ƙofar ɗakin Momi ne, ta ɗan kara kunnenta tana mai jin faɗuwar gaba. "Zarina, akwai matsala, muna da baƙuwa a gidanmu. Na yi ƙoƙarin kawo cikin jikinta da ita kanta, amma sai dai abin ya gagara. Ina so ita ma a sha jininta ko na ɗan cikinta domin cikan muradin mu Zarina. A taimaka a gano min kurwarta, don ina ganin alamun kamar tana neman hana ni kawo Afnan. Tunda ko na kawo mijina da zargina, to tabbas zan kawo muku Afnan. Ba zan bari kurwarta ta kasance irin ta uwarta ba. Afnan ita ce cikon ƙarshe, daga zarar an same ta to burina zai cika na zama shahararriyar mai kuɗi, kuma wadda duniya gaba ɗaya za ta sani da riƙa alfahari da ita. Burin mulkar duniya ta dole zai cika. Idan yarinyar nan za ta zama min cikas, to a kaɗa min ita ko a haukata ta. Ha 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 ha." Da sauri Amal ta bar gurin, kafafunta gaba ɗaya rawa suke. Tana fita falo tana shirin kuma side ɗinta daga shigowar Jafar. Kallon side ɗin Momi ya sannan ya kalle ta, ganin har bakin na rawa ya saka ya karasa gabanta. "Lafiya, Amal?" "Zan nuna maka wadda." Sai kuma ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya da sauri. Momi ta fito da kalle ta ce, "Yaushe ka shigo?" "Yanzu." "Okay, ita kuma wannan fa?" "Tun abin da ya faru ɗazu ne dai." Amal a gurin ta zube ta fara kuka tare da faɗin, "Ni dai tafiya zan yi." "Ba za ki tafi ba Amal, dan Allah ki zauna tare da mu." Momi cikin faɗa ta ce, "Ta zauna tare da mu akan me? Ta ce tafiya za ta yi, kamar ta kawai ta tafi, ko ana dole ne? Anya Jafar zan yadda da kai kuwa? Ko tsafi kake sanyi da ita? Ba tantama Jafar kana ƙungiya asiri, kamar yadda gashi yarinyar da ciki ana gara ta a gidan nan, amma baka son ta tafi. Ina Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. Gobe Juma'a hutu, mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kawo kashi na 15. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.
Albishirinku kwastomomina da ke ƙasar Saudiyya, wannan albishir ɗin naku ne domin nesa ta zo muku kusa. Sunana Hajiya Mira mai kayan mata, wacce kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina mai farin cikin sanar da ku cewar a cikin wannan wata na August, wanda ya daidai da watan Muharram da muke ciki, zan ziyarci ƙasar Saudiyya insha Allah tare da sinkin-sinkin kayayyaki na wanda na saba tallata muku da ma wanda ban tallata muku ba.
Kamar su maganin rage tumbi da ƙiba, maganin gyaran nono wato mai gida welcome, maganin gyaran hips mai gida bye bye, da kuma maganin nankarwa, sabulun gyaran jiki da ma mayuka na gyaran jiki, maganin sanyi da kuma magungunan ni'ima iri daban-daban da kuma mallakoki kamar su hatsabibiyar mallaka, shu'umar mallaka, tsibin lahaula, hatsabibin ruwa, baƙar mallaka da kuma mallakar ƙarin kunama gami da mallakar kunkuru. Wannan kaɗan kenan daga cikin kayayyakin da zan zo muku da shi, sauran kuma za ku gani da idonku. Don haka ga masu buƙatar yin odar kayayyakin, lambar wayarmu ita ce 080 61 95 95 92, wato 08061959592.